Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da kuma cikin cigaban karatun littafin mai suna Mallakar Hajara El Sadiq.
Najmat Abi.
A guje Najima ta ja motar saka tafi dan Najima gudu gare ta a mota. Amira tun tana mata faɗa har ta haƙura. Ƙarfe 2 Najima ta fito daga lectures, a cikin mota ta tare da Amira dan ta riga ta gama lectures. "Sorry dear, kin gaji da jira, lectures ɗin ce yau ta yi zafi. Dan kin san sai yau na yi submitting ɗin assignment ɗin nan," ta faɗa tana zagayawa ta shiga driver seat ta zauna tare da tada mota suka ɗauki hanya. Suna cikin tafiya kira ya shigo wayar Amira. Ganin Abba ne mai kiran ya sanya ta saurin ɗagawa. "Hello Abba." Ɗaya ɓangaren Abba ya ce, "Amira, ta bawa Najima wayar." Amsa Najima ta yi bayan ta gaishe da Abba ya ce mata, "Dan Allah daughter, ku wuce airport yanzu, akwai ɗan sister ta da ya iso yanzu yana airport, ku je ku ɗauko shi, daga nan sai ku taho gida, ku bi a hankali." Murmushi Najima ta yi ta ce, "To mai Abba." Nan Abba ya yi musu kwatancen yadda za su gane shi da sunan airport ɗin. Kai tsaye Indira Gandhi International Airport suka nufa kamar yadda Abba ya sanar musu. Suna isa Najima ta ja ta yi fakin. Juyawa ta yi ta kalli Amira ta ce, "Dasti, je ki ki taho da shi, na gaji wallahi." Tsaki Amira ta ja ta ce, "Ke dai kin shiga uku, raguwa kawai." "I na ji dai," Najima ta faɗa tana dariya. Amira tana fita tsaye ta hango shi sanye yake cikin wasu ash color ɗin ƙananan kaya wanda suka yi mugun karɓar shi. Sumar gashin nan nashi kwance luf-luf, sajen da ya sha mugun gyara. Kai tsaye wajen shi Amira ta nufa don tabbas ta san shi ne don ta taɓa ganin shi a hoto duk da basu taɓa haɗuwa ba kasancewar zuwanta Najeriya ɗaya shi ma tun tana yarinya. "Assalamu alaikum," Amira ta faɗa lokacin da ta isa wajen shi. Ɗago kan shi yayi daga latsa wayar da yake yi ya ce, "Wa alaikum salam, ina yini, an zo lafiya? Mu ne wanda Abba ya turo mu ɗauke ka," Amira ta faɗa duk a jere. "Alhamdulillahi," kawai ya ce, sannan ya ce, "Okay, mu je," ya faɗa wani wari hannu yana wani haɗin gira. Daga haka Amira bata kuma cewa komai ba dan ta lura guy ɗin yana ji da girman kai da rainin hankali. A zuciyarta ta ce, "Daman kyawawan mazan nan haka suke, 'yan rainin wayo, wai na gaishe shi ma ya amsa min a raine." Da wannan tunanin Amira har suka isa inda Najima ta yi fakin. Back seat ta nuna mai ya shiga. Tsayawa Amira ta yi gyara takalminta. Tsaki Najima ta ja ta ce, "Hurry up mana, so everyone knows I don't want to wait." Tsaki ita ma Amira ta ja sannan ta shiga don kule take. Taɓe baki Najima ta yi, bata ma tsaya ta kalli wanda suka ɗauko ba, ta fisgi motar da ƙarfin gaske. Najib kanshi sai da ya ɗan firgita don a rayuwar shi babu abin da ya tsana sama da gudu a mota. So yake ya ga fuskar ta. A zuciyar shi ya ce, "Wannan wace irin fitsararriyar yarinya ce, ko gaisuwa bata iya ba, ta zo tana mana kasada da rai." Tsaki ya ja a fili a zuciyar shi ya ce, "Ko dan yaran Turawan nan ba tarbiyya ta ishe su ba, ji wani tsinannin kayan jikinsu." Har Amira da take Bahaushiya mamaki yake yadda Uncle Umar shi ma ya biye wa al'adar Turawa har ya bar 'yar shi tana yawo da wannan shegun kayan. Ci gaba da danna wayar shi yayi dan ba damuwar shi ba ne. Bangaren Najima tsaki ta ja da ƙarfi a zuciyarta tace, "Shi kuma wannan kowane irin marar tarbiyya ne ya shigo mutane mota ko gaishe su bai yi ba." Kun san Najima da tsagwaron iya yi da son girma. Sannan ta kuma jan tsaki a fili zuciyarta tace, "Ko dan 'yan Najeriya ɗin nan dama da tarbiyyar kirki ce ta ishe su ba. Ni kam nace Najima wallahi ki iya bakin ki, har kin isa ki kushe mana ƙasa wanda har lokacin bata gan shi ba." Har suka isa cikin su ba mai cewa uffan. Najima tana jin haushin bai gaishe ta, Amira tana jin haushin amsa mata gaisuwar da yayi a wulaƙance. Najib ko danne dannen wayar shi kawai yake. Tana isa gida tana fakin Amira ta fara fita tana kumburi. Cikin sauri ta yi part ɗin su, sannan Najima ita ma ta fito, ko rufe ƙofar motar bata yi ba. Shi ma Najib fitowa yayi cikin nutsuwa. Juyowar da Najima ta yi zata bar wajen shi kuma ya fito daga motar, ji kake yi gam sun yi karo. Cike da masifa Najima ta ɗago zata balbale shi tare da dafe goshinta da hannu dan ta ji mugun zafin karon. Shi ma ɗagowa yayi cike da jin haushi, idon su ne ya sarƙe cikin na juna a tare. Kallon juna suka tsaya yi, kallon mamaki kowannen su ke yi wa ɗan uwan shi, musamman Najib bai ko ƙifta ba, ƙara ware idanun shi yake wajen ƙara kallonta. Mamaki danƙare a cikin zuciyar shi dan tun da yake cikin family ɗin su ko cikin ƴaƴan umman shi ko ƴaƴan family bai taɓa ganin mai kama da umman shi rai da rai ba sama da yarinyar nan da ke tsaye gaban shi. Duk yadda mutane ke cewa yana kama da Umma, ganin wannan yarinyar da ke tsaye gaban shi ta dame kamannin. Tsakin da Najima ta ja ne ya maido da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Kallon ta ya tsaya yi ganin yadda ta haɗe fuska take kumburi sak Umma, har irin yadda Umma ke ɓacin ranta ganin Yadda ya kafe ta da idanu ne yayi mugun ɓata wa Najima rai. Gashi ta ga bai da niyyar matsa mata ta wuce, haka ya sanya ta ɗaga baki cike da tsiwa da masifa ta ce, "Kai dalla, baka da ido ne ko kai makaho ne? Zaka zo ka min karo maimakon ka bani haƙuri? A'a, kawai zaka zo ka kafe ni da wannan idanun naka abin tsoro kamar na macijiya. Jibe shi da Allah, ya wani tara baƙin abu a fuska kamar zaki sajen shi. Dalla ni ba na hanya na wuce." Duk cikin harshen Hindu take magana nan dan ta yi zaton baya jin yaren, saboda ta san abban sa Amira ɗan Najeriya ne, to ya ce ɗan ƙanwar shi ne. Hakan yasa ta balbale shi son ranta, har wani watsa hannu take irin masifar nan ta yi yawa. Duk maganar da take Najib yana jinta saboda ya iya yaren Hindu. Tun yana yaro shi mutum ne mai kaifin basira, duk abin da ya sa burin ya iya shi to fa sai ya koya. Ya koya yaren Hindi ne ta dalilin wani abokin karatun shi Mirza. Classmate ɗin shi ne, shi ya koya mishi harshen Hindu sosai, babu abin da baya ji, haka kuma zai iya mayarwa. Nuna mata yayi kamar bai san abin da ta ce ba, amma a zuciyar shi ba ƙaramin ciwo maganganun nata suka yi mishi ba. Tsaki ya ja a ran shi ya ce, "Shi yasa bana shiga sabgar mata, duk inda suke matsala ce wallahi. Jibi wannan ƙanƙanuwar yarinyar da auren wuri nayi na haife ta, amma take faɗa min irin wannan maganar." Tsaki ya ja tare da barin wajen, a ran shi yana ƙara tsanar harka da mata, dan ba ƙaramin ɓata mai rai figigiyar marar tarbiyyar yarinyar can ta yi ba. Najmat ko tana ganin ya bar wajen bai san abin da ta ce ba, dariya ta ƙyalƙyale da ita ta ce, "Ɗan rainin hankali, ya wani shigo wa mutane mota ba gaisuwa, ai gashi nan na zazzage ka, baka san me na ce ba." Dariya kawai take sosai, a haka ta shiga falo tana dariya. Kafaɗar Anti Nafisa ta ɗaura kanta tare da cewa, "Wash anti, na gaji." Shafa kanta ta yi ta ce, "Ayya, sorry my dear, ki je ki wanka ki fito ki lunch, na tanadar miki abu mai daɗi." Ɗagowa ta yi murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Wow my auntie, thanks you, I love you so much my lovely mom, kamar kin san na kwaso yunwa." Sannan ta bata fin a kumatu, ta tashi har da gudunta ta haye sama. Zaune suka yi a falo, Abba, Ummi, Najib, sai Amira da ke zaune tana latsa waya. Hirar yaushe gamu Abba da Ummi suke yi wa Najib. Abba ne ya ce, "Wato son har yanzu kana nan da mugun muskilancin nan naka na tsiya ko?" Murmushi da in ba lura kai ba ba za ka gane murmushi ne yake ba. Dai ya ce, "Uncle, ba haka bane ba, kawai gajiya ce." Ummi ce ta ce, "Gaskiya kam akwai gajiya kam." Sannan ta ce, "Ya Sadiya da su Jidda?" "Lafiyan su ƙalau, duk sun ci a gaishe ku." Sannan ya ɗauko musu tsarabar da Umma ta ba da a kawo musu, wanda yawanci duk kayan Bahaushe ne wanda su ba su da shi. Sun ji daɗin tsarabar sosai, sai da suka sha hira tun Najib baya sakin jiki har ya so ya saki, sai wajen 10 ya koma masaukinsa. Haɗaɗɗen bedroom ɗin shi mai matuƙar girma da tsaruwa, komai akwai a ciki na buƙata ɗakin. Shi ma cikin gidan yake, kasancewar gidajen ko wani ɗaki sai ka ɓulla ta falo, amma akwai ƙofar da zai iya shiga ya fita ba tare da ya shigo ta falo ba, kuma zai iya shiga ya fita ta falon gidan. Ruwa ya watsa sannan ya dawo gado ya kwanta, bai jima ba bacci yayi awon gaba da shi dan ya shawo gajiya ba kaɗan ba. Bayan kwana 2 Najib ya sake da mutanen gidan, kasancewar ba wani sabo suka yi da su ba, dan ba su fiye zuwa Najeriya ba sai su yi shekara 5 har fi ma, hakan yasa ba su yi sabo da su ba. Sannan yake a garden ɗin gidan yana shan daddaɗan iskan wajen, ba ƙaramin daɗin iskan wajen yake ji ba. Ƙur'anin da Anti Amarya ta bashi ne hannun shi yake karantawa cikin zazzaƙar ƙira'ar shi mai daɗin sauraro. Kamar kullum sanye take cikin ƙananan kaya, Faruk na hannunta tana bashi biskit, sai dariya yake yi wa antin nashi. Ita ma tana mishi murmushi tana mishi fira, shi ma yana mata gwalantan shi na yara. Hanyar gidan su Amira ta nufa kai tsaye. Tana knocking Amira ta fito ta buɗe, rungume juna suka yi. Najma ta ce, "Haba Risti, me yasa kwana 2 kika baro gida kika dawo nan? Kin san ba zan jure missing ɗinki ba." Hararta Amira ce ta ce, "I mana, ni ma na dawo gidan mutum da ai ba haka muka tsara ba, idan yau mun kwana can gobe mu kwana nan, amma kika watsar kullum sai mu yi ta kwana gidanku, shi yasa ni ma na dawo gidanmu. Sorry Dusty Tom." "Shikenan na yarda, amma ki haƙuri, daga gobe sai a fara." Kallon baki da wayo Amira ta yi mata ta ce, "Na ƙi wayon." Ummi ta ce, "Kwana 2 za mu yi mata tukunna." Murmushi Najima ta yi ta ce, "To na ji." Nan Amira ta ji sanyi, falo saka nufa. Hugging ɗin Ummi Najima ta yi tare da gaishe ta. Nan Amira da Najima suka hau shiriritar su, Faruk yana hannun Ummi a falo. Gajiya suka yi da zama cikin gidan, haka yasa suka fito don su tafi garden. Faruk yana ganin fitowar Najima za su fita, ai Ko ya sa kuka tare da fara miƙa hannu. Lallai yaron nan, wato kaga yayarka shine zaka rikice min ko? To ai zan ga mai ɗaukar ka idan suna makaranta. Dariya Najima ta yi ta ce, kar ki ga laifin shi Ummi, kin san an ce babbar yaya uwa, ba ni abuna mu je mu shakata tare. Murmushi Ummi ta yi ta ce, su uwa manya, ga abinki nan can, ku je ku yi shiriritar ku tare, dan shi ma na ga kin fara bashi training irin naki. Ta faɗa tana dungurar kan Faruk. Ummi, ki daina dunguran mun boy, kuma ma ba zai ƙara zuwa wajen ki ba. Daman ya faɗa min dukan shi kike yi, shine kika yi a gabana, to ba zai ƙara zuwa ba. Ta faɗa tana ɗaukar ƙaninta ta bi Amira dan har ta yi gaba. Kai tsaye garden ɗin gidan suka nufa, ba su ma lura da Najib da yake gefe ba zaune kan tiles. Kai tsaye wajen table suka nufa, nan ajiye Faruk tare da ajiye mai kayan wasa suka fita suka fara buga wasan su cikin ƙwarewa ita da Amira. Kallo ɗaya zaka yi musu ka san ba abin da ke damun su, suna cikin jin daɗin rayuwa. Najib da tun shigowar su ya gan su bai ko ɗago ya kalle su ba, sai daga baya ya ɗaga idonsa ya kalle su yadda suke buga wasan su hankali kwance. Tsaki ya ja ganin har da figigiyar marar kunyar can, don haka ya sa wa Najima, amma sai da gaban shi ya ƙara faɗuwa ƙara ganin ta karo na biyu, har murmushinta sak irin na Umma, dimple ne kawai Umma ba ta da shi. Ita kuma Najima har two sides. Shagala yayi da kallonta yana ƙara ganin tsantsar kamanninta da Umma, ta yanda dimple ɗinta ke lotsawa tana murmushi yana tsalle-tsalle. Dimple ɗinta ya tsaya kallo sak, kuma sai ya ga dimple ɗinta irin na anti amarya yanda ya lotsa ɗin sosai. Tsaki ya ja a fili, sannan ya ja ya saurin kauda tunanin nan a cikin ran ya ɗauki hakan a matsayin kamannin halittar Allah ce kawai. Daman an ce mutum yana da mai kama da shi. Na zama da suka gaji da wasan nan suka hau tseren gudu ita da Amira suna zagaye garden ɗin da niyyar extends. Faruk da ya gaji da zama nan ya fara kuka sosai. Najima da Amira ba ma su san yana yi ba, dan nishaɗin sa kawai suke. Faruk ko rarrafe yake kawai yana kuka. Najib ne ya jiyo kukan yaro bayan shi, juyawa ya ga yaro na rarrafe yana kuka, ga alamu ɗauka yake so. Tashi yayi daga zaman da yayi tare da nufar inda yaron yake da niyyar ɗaukar shi. Shi ma Faruk ɗin wajen shi yake nufowa da niyyar ya ɗauke shi. Durƙusawa yayi da niyyar ɗauka. Fine boy yana ganin yaron ya ji ya burge shi, kasancewar Najib mutum ne mai son yara. Nan ya duka ya ɗauke shi ya koma wajen zaman shi da Faruk a hannun shi. Yana ɗaukar shi ya ji yaron yayi shiru, sai kallon shi yake. Nan ya shiga mishi wasa. Faruk ko sai dariya yake dan yaro ne mai yawan dariya. Nan ya shiga wasa da sajen shi yana shafawa yana dariya. Sai da suka gama wasan su tukunna suka tsaya suna gama gumi. Nan Najima ta waiwayin inda ta ajiye Faruk bata gan shi ba, kasancewar garden ɗin bai da wani girma sosai, hakan yasa ta yi saurin hango su. Tsaki ta ja ganin Faruk hannun wancan mutumin a fili ta ce, wai me ya kai Faruk hannun wancan marar tarbiyyar ɗan Najeriya sanadin ya lalata min yaro? Harara Amira ta galla mata ta ce, ba na son iskanci Najima, daɗin abin ke ma dai 'yar Najeriya ce, kuma wancan da kike cewa marar tarbiyya ɗan ƙanwar Abba ne, Anti Jidda, wadda aka sanya mata sunana, ki iya bakin ki. Sannan ta ce, ko dan ma na lura dan wulakanci ne shi yasa ma ni tun da ya zo ban shiga harkar shi ba. Taɓe baki Najima ta yi ta ce, ke dai kika sani, na ji mai ɗan uwa, ni kam da bani da su ko to yayi mai ɗan uwa ƙanwar Abba. Sorry Dusty, wallahi ba haka ba ne, dan Allah ki haƙuri, ban san zaki ji haushi ba, ki haƙuri, kawai na faɗa ne, ni ma ba sanin su na yi sosai ba, ai ni ke ce yar uwata. Wancan mutumin da tsawo kamar fol, ni tsoro ma yake bani, jibe shi da Allah, daga gani bai da mutunci, ko dariya baya yi. Dariya Najima ta yi ta ce, kai Dusty, dan uwan naki kike wa ba'a? Sannan ta saki dariya ta ce, kuma fa haka ne. Nan Najima saka tafa ta bawa Amira yanda suka yi jiya. Me Amira za ta yi in banda dariya? Ta ce, Dusty, wallahi kin yi min daidai, ni ma kin koya min, idan zai min rainin hankali ni ma sai na balbale shi da yaren da baya ji. Dariya Najima ta yi ta ce, ai haka za mu yi ta mai har mu bashi tarbiyya ɗan rainin hankali. Nan suka yi ta gulman shi har suka kusa inda yake. Ja Najima ta yi ta tsaya ta ce Amira ta amso Faruk su wuce. Ita ma Amira tsayawa ta yi ta ce, wallahi sai dai ke ki amso shi, ai ke kika ajiye shi. Tsaki Najima ta ja dan ba ta son jan dogon magana yasa ta nufar shi. Ja ta yi ta tsaya tare da murtukewa kamar bata taɓa dariya ba, ta kama ƙugu dan a tunaninta ta san ba zai ji me ta ce ba, yasa ta cewa cikin harshen Hindi, "Hai ɗan raino na, ba ni baby na, ka zo ka wani ɗaukar wa mutane yaro, ai ko bari mu yi ciniki da kai." Sannan ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ko dan na ga kayi kama da mai raino, kar ka damu, zaka dinga yi min Rainon shi kaji, amma kafin nan sai ka dinga gaishe da ni ko da yaushe, in ba haka ba na fasa. Ta ida ta faɗa tana wani yatsune fuska kamar ta ga kashi. Najib yana jin ta ya nuna kamar bai ji ba, kawai ya miƙa mata yaron, amma a zuciyar shi ya ji haushinta da tsanarta lokaci guda, dan a rayuwar shi ya tsani rashin kunya. Gashi ya lura yarinyar kwata-kwata ba ta da kunya, kanta tsakar kai yake. Tsaki ya ja ya ce, "Na lura ita ma ƙawar ta irin ta ce Amira kenan." Taɓe baki yayi ya ce, "Ina ruwa na ma," ya faɗa yana ware hannu, sannan ya ci gaba da harkar gaban shi. A zuciyar shi yana ƙara jin tsanar mata. Yau Monday Najib zai fara attending lecture a school ɗin da ya shiga. Abin mamaki kuma ashe makarantar su Najima ce shi ma ya shiga. Hakan ko yayi wa Abba daɗi, don daman an faɗa mai yadda yaran ke sharar gudu a mota. Hakan yasa yayi shawara da Abi akan Najib zai dinga tafiya da su yana maido su, sai suna tafiya tare. Abi ya ji daɗin hakan sosai, inda ya buƙaci da Abba ya haɗa shi da Najib su gaisa. Nan ko Abba ya haɗa su. Lokaci guda Abi ya ji tarbiyyar yaron da nutsuwar shi ta kwanta mishi a rai. Bangaren Najib ma haka ne, ya kuma ƙarin mamakin shi na ganin tsantsar mai kama da umman shi sak, ko ba a faɗa mai ba ya san wannan mahaifin Najima ne. Nan Abi ya yi mai magana akan shi zai dinga tafiya da su makaranta, amma kafin ka gane hanyar Najima ko Amira za ta dinga tafiya da kai. Lokacin da ka gama gane hanyoyin sai ka dinga kai su kawai inda time ɗin lecture ɗinku ya zo ɗaya. Najib ya ji babu daɗi saboda ya tsani abin da zai haɗa shi sabga da mata, amma kwarjinin da Abi ya yi mai ya sanya shi amincewa, amma a zuciyar shi sam bai ji daɗi ba, musamman haɗa shi da marar tarbiyyar yarinyar can. Ga kuma mamakin shi na yanda ya ji Hausa raɗam a bakin Abi, kuma ya lura mutum yana da tsananin kirki. Hakan yasa ya ce wa Abi ba damuwa. Nan Abi ya shiga domin kira mai su Najima su tafi. Sanye suke cikin wata blue ɗin gown iri ɗaya, fuskar su kamar kullum babu makeup, sai ɗan yafa ƙaramin mayafi ɗin rigar da suka yi. Ba ƙaramin kyau suka yi ba, kallo ɗaya zaka yi musu ka yi tunanin twins ne, don hatta yanayin girman jikinsu iri ɗaya. A waiting parlour suka haɗu da Abi. "Morning, my twins," Abi ya faɗa yana ware musu hannaye. Ɗaya bayan ɗaya suka yi hugging ɗin shi. Najima ko sai shagwaɓa take zuba mai kamar jaririya, shi ko sai biye mata yake. A haka suka fito compound ɗin gidan. Najima na maƙale jikin Abi. Najib da ke tsaye tun da ya hango su ya ja tsaki tare da kau da kai, yana jin haushin haɗa shi da yarinyar nan da za a yi. Abi ne ya ce, "Sannu son, ga su nan sun fito, ina tunanin za ku iya tafiya, Allah ya kiyaye." Sannan ya kalli Najima ya ce, "My dear, ga yayan ku nan, daga yanzu tare za ku dinga tafiya, za ku gwada mai hanya, zuwa nan da one week ne sai ya dinga tafiya da ku. Allah ya yi muku albarka. Waɗa manyan idanunta Najima ta yi tare da sauke su akan mutumin da ta kira da mara tarbiyyar Najeriya. Abi ta kalla tare da fito da daradaran idanunta, ta diddira kafa da kukan shagwaɓa ta sanya cikin zazzakar muryarta mai haɗi da shagwaɓa ta ce, "To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi."
Ya